Allah ya saka da alkhairi. Yanzu muna neman alfarmar jagora kuma uba a gare mu, wanda wato ya yi mana tarbiyya a rayuwarmu kuma ya riko da hannayenmu, ya ɗauke mu a matsayin tamkar 'ya'yan da ya haifa a cikinsa, a Sheikh Dr. Malam Umar Sani Fagge, inda za mu ji sa albarka daga bakin malam. Allah ya saka malam da alkhairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. A ɗan abu da zan tofa ba zai wuce gaba uku ba. Gaba ta farko ita ce makaranta. Makaranta kamfani ce wadda kowa yake da buƙatar zuba jari. Wannan jari shine wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana, duk mutumin da yake raye dama Allah ya bashi kuma ƙwaya ɗaya ba zai sake maimaitawa ba. To amma daga ran da mutum ya mutu an rufe fayil ɗinsa kaf, ba abin da zai sake zuwa masa. Sai Annabi alaihi salam ya ce to ga waɗansu hanyoyi guda uku, idan aka same su to ko bayan mutum ya mutu wannan alkhairin zai dinga zuwa gurinsa. Waɗannan hanyoyi guda uku Annabi alaihi salam kamar yadda ya faɗa ce idza mata al-insanu in qada amaluhu illa min salasin. In mutum ya mutu aikinsa ya yanke sai ta hanya uku. Daga ciki ce sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi da ake amfani da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗa na gari da yake masa addu'a. To makaranta ta haɗa waɗannan. Makarantar kanta sadaka ce jariya, abin da aka zuba a ciki Ubangiji shine yake yin sakamako. Ko mutum ya mutu, muddar makarantar nan tana nan za a ci gaba da kai masa kamar yana raye. Saboda haka muna munna ga wanda suka zuba jarinsu a wannan wato jari da Ubangiji yake buɗe ƙofa a kansa. Muna fatan Allah ya karɓa kuma Allah ya sa ya dasa a ciki. Na biyu, ilimi da ake amfani da shi, su ko malaman makaranta a nan su ne suke zuba nasu jarin, domin su ma suna koyarwa, wanda aka koyawa shi kuma ya koya, shi kuma ya koya, har tashin alkiyama wannan hasken ba zai yanke ba, wannan alherin da wannan asusun ba za a rufe shi ba. To sai na uku, su kuma waɗanda Allah ya hore wa 'ya'yan, su ma in suka sa 'ya'yan a makaranta suka koyi wannan karatun, to za su yi wa iyayen addu'a, kuma za a dinga ba su kamashin abin da suka ɗora su a kai. Za ta kai matsayin da mutum a aljanna Ubangiji zai tashe shi daga inda yake a ɗaga darajarsa, wanda tsakanin aljanna da wata aljannar nisan ya fi tsakanin sama da ƙasa. Za a ɗauke mutum a mai da shi wata, ya tambayi Ubangiji subhanahu wata'ala kimata da abin da ne bai kai na kai wannan matsayi ba. Sai Ubangiji ya ce addu'o'in da 'ya'yanka suke yi su ne yau suka ɗaga martabarka ka kai wannan darajar. Saboda haka wannan kamfani ina roƙon duk wanda suka zuba jari a ciki su mai da hankali sosai a inganta wannan jarin, a ci gaba da bunƙasa shi. Gaba ta biyu ita ce Alƙur'ani littafi ne na shari'a wanda Annabi alaihi salam ya gaya mana da yi bayani akan musifu da fitintunu Da bala'o'i na duniya. Sai na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce da shi, ya Rasulullahi, mal makharaju, me ya mafita? Sai ce kitabullahi, littafin Allah. A cikinsa akwai labarin al'umman da suka wuce ku, akwai kuma hukuncin abubuwan da suke gudana a tsakaninku, akwai kuma labarin wanda za su zo bayanku. Sannan wannan littafi la tanqadi ajaibuhu, abubuwan mamakinsa ba sa karewa. Sannan kuma ya maimaita shi yau da gobe baya sa ya tsufa. Sannan wanda ya furta ƙur'ani ya faɗi gaskiya, wanda ya yi aiki da alƙur'ani za a ba shi lada, wanda ya kira da alƙur'ani za a shirye da shi ta farki madaidaici. To wannan littafi muddar yana tsakanin musulmi, wannan bala'in da muka shiga zai sake busa mana rai, mu sake dawowa cikin wanda yake Allah ke man kana mayyitan fa ahyaynahu, wanda da matacce ne muka raya shi muka sanya masa haske yamshi bihi fin nas. To abin da nake jan hankalin mu akai dangane da wannan littafi mai alfarma mai albarka wanda karatunsa ibada ne, idan aka zo ana yi abubuwa guda huɗu Allah yake yi, wanda za mu ci ribar wannan abun guda huɗu yanzu in an jima kaɗan. Shine Annabi alaihi salam yana cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyarhumur rahmatu wa haffathumul malaika wa zakarahumullahu fi man indahu. Inda jama'a suka taru wajen karanta alqur'ani, abu huɗu: akwai rahama da za ta dinga sauka, sannan nutsuwa za ta rufe gurin kamar hazo, sannan kuma mala'iku za su yi ɗango su yi cincirundo. Lokacin da za a wannan darasu, mala'iku da za su taru a gurin nan sun ninninka mu. Sannan kuma wannan mahallin a fadar Ubangiji, wannan gurin kadai ake maganarsa, zakarahum Allahu fi man indahu, shine mukurar ibada, ka kai matsayin da Allah zai ambace ka. To wannan a cikin Alkur'ani ake samu. To don haka wannan littafi idan aka zo, Annabi alaihi salam ya ce da mu hujjatul laka aw alaika, hujja ne gare ka wanda zai maka jagora zuwa aljanna, ko kuma alaika, hujja ne a kansa wanda zai kora shi kamar yadda ake kora jaki zuwa wuta. Saboda haka idan an karanta wannan littafi, abin da nake ƙara jan hankalinmu a kula da tarbiyya. Siffar da nake so na ja hankalin mahaifa da ko malaman makaranta za su mai da hankali a kanta shine gaskiya. Duk lokacin da aka sami yaro ya sofa na ƙarya a rayuwarsa, to a tsaya tsayin daka a duk yadda za a sai an cire ta. Duk wani sharri da ka sani ɗan adam yake ciki, tushensa daga ƙarya ne. Ba a yi wa yaro wasa in yi ƙarya. Duk wani zare masa ido da tsayawa tsayin daka a ga cewa bai ƙarya ba a rayuwarsa shi ya kamata a yi, musamman wanda yake karanta Alƙur'ani. In ba haka ba sai kora shi zuwa wuta. Sannan fuskantarwa, a dinga ɗora mutum akan abubuwa nagari, kaza za ka yi, kaza za ka bari, kaza za ka yi, kaza za ka bari, to zai yi kyau. Sannan a dasa kyawawan halaye a cikin zukata, al'akhlaqun nabila. A raba yara da mutuwar zuciya, da neman na waɗansu, da neman na bilis. Abu in ya zo, ba wanda yake tunanin wace gudunmawa zan bayar, sai dai ni me za a bani. Da al'umma ta zama haka ta watse. Kullum a ɗora 'ya'ya a kan wace irin gudunmawa zan bayar muddar ina da rai da lafiya, ba ni me zan samu ba. Sannan wannan littafi yana ɗauke da ƙissoshi da labarai da abubuwa da koyarwa iri-iri. Idan muka ɗauki ƙissar Annabi, ƙissar Luqman, za mu ga abin da Profesa ya faɗa na jawo ɗa a jika, a yi ta ma'amala da shi ta Allah ya ba mu. Muddar ɗa yana wani ɓangare, mahaifi yana wani ɓangare, to tarbiyya ba za ta yi ba, sai an ja shi a jika ya ga me ake, ana ta duba tunaninsa, ana ɗora shi akan ƙa'ida. Sannan Da kuma kissoshi da suke cikin Alƙur'ani. Duk kissa da take cikin Alƙur'ani da Allah ya ba mu ba ta mutanen da abin ya faru a kansu ba ne, a kanmu ake magana. Abin da nake so mu fahimta shine masu magana suna cewa da zaki da kura da dila sun fita farauta, sai aka sami barewa, aka sami yanyawa, aka sami zomo. Sai zaki ya ce kura raba. Da kura ta tashi sai ta ce ita wannan barewa ta manyan dawa ce, yanyawa kuma ta kura ce, shi kuma zomo na dila ne. Saki ya kalle ta bangaje ta sai ta mutu, ko shura ba ta ba. Sai ce dila raba. Sai dila ya ce wannan barewa ita ce abincin rana na manyan dawa, ita kuma yanyawa ita ce abincin manyan dawa na dare, sannan zomo shine abincin karin kumallon manyan dawa. Sai zaki ce kai dila, a ina ka koyi wannan rabo? Sai ce a gurin kura. Saboda ya san in ya maimaita abin da kura ta yi to abin da zai same shi kenan. To duk kissa da Qur'ani ya faɗa haka Allah yake gaya mana. Duk abin da wayannan suka yi na masa haka, duk wanda isa na masa haka, shine ma'anar kissa. Kowa ya sai ne masa haka. To dole a nuna wa yara wannan. Yanzu wani abin takaici da yake faruwa a tsakaninmu shine abin da Allah ya ba musulmi dama ya yi waƙafi. To 'ya'yan musulmi a nahiyar mu ta Kano sun soke wannan. Ta kai yanzu masallaci mutum zai gina, in ya gina masallacin in ya mutu 'ya'yansa sai sun sai da masallacin, ba za su bari ba. Wai kuɗi ne, ba za su bari ba, sai sun sayar, sai amfani da kuɗin su kasafta. In an gama gini haka za su yi, ba a gama gini ba ma haka za su yi. To Ubangiji ya ba mu kissa ta ashabul jannati, waɗanda mahaifinsu yana sauke dabino, yana taimakawa 'ya'yan suna jin haushi, suna cewa talakawa duk ran da mai gida ya mutu kwaci gidanku. Sannan ku yana mutuwa sai suka shirya, aka ce a ɓoye ranar da za a saukar dabino, ba za a gaya wa kowa ba, a tafi cikin dare a je a sauke dabino, sai dai da safe talaka zo su tarar ba komai. Har ta kai suka zo suna raɗa tafiyar ma ana zara jiki ana fita, amma Ubangiji ya ɗafa alaiha da'ifun min rabbika wa hum na'imuna, suna bacci tun aikin gama ya gama. Suka yi suka tarar ba komai, Allah ya share gonar ta ƙone, sun tsiyace. To wannan kissar Ubangiji yana gaya ko ɗanwa mahaifinsa yake alheri, shi kuma yake son a bayan sai soke wannan alherin, abin da Allah iya wa'yancin yaran shi zai masa. Kissoshin duk da Allah ya ba mu na muta Amurka wa Lodin da inda Allah ya musu, sai ce ma hiya min zalimi na bi ba'idin. Saboda haka a mai da hankali wajen tarbiyya da ɗora yara akan daidai da kuma bin diddiginsu da toshe kafofi wanda suke na ɓanna. A ƙarshe abin da zan ja hankali a kai shine iyaye mata. Aka bani labari mai ban sha'awa cewa wata mahaifiyar ta aiko ɗanta da bulo guda ɗaya. To iyaye mata su suke wa 'ya'yansu digi na alheri. Ana faɗa sai na tuno abin da aka yi wa Annabi alaihi salam ranar da ya hijira ya isa Madina. Ana ta munna, ana ta biki, Annabi alaihi bai ci komai ba. Aka kai shi gidan Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu aka sauke shi. Sai Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu, mahaifiyarsa ta yi la'akari, biki fa ake, amma da ake bikin saboda shi fa bai ci komai ba. Nan da nan ta shirya abinci, ta ɗaure ta ɓoye ta ba ɗan, ta ce in maza ka je gidan da aka sauke shi ka bashi. Da ita ya kai, Annabi sai ya mamakin hankalin baiwa Allah na, ya ce wa ya baka wannan? Ya ce mahaifiyata. To ita kuma da saƙo, wannan bashin da ta yi akwai buƙatarta. Sai Annabi ya ce to tsaya in maka addu'a.
Sai ya masa. Yanzu me matsayinsa? Shi ne malamin sahabbai, shi ya rubuta Alkur'ani zamanin sina Abubakar radiyallahu anhu, shi ya rubuta zamanin sina Usman. Duk wanda ya karanta Qur'ani a duniya, Zaid ibn Sabit al-Ansari yana da kamasho. To mahaifiyar ce ta yi wannan abun, bata raina abin da ta kai ba, a sanadinsa aka samu wannan. Saboda ka ba a rainawa. Abinda Abu Haisama ya yi, munafukai su suke raina abun aka yi. Abu Haisama ya je ya kodugo aiki a gona, sai ya samo dabino rabin sanayya, sai kawo annaba, sai ce ga ta gudunmawar. Sai aka kuma aka ce me Allah zai da wannan ayye kaɗan. To ana can kuma sai ga Abu Ayyub, sai ga kuma Abu Drama da ɗan Aufin, shi kuma ya ba da dinari 12,000. Sai aka ce ka ji homa, kuma wai Allah yake nuna arziki. Kaga Ubangiji in kai da yawa zai karɓa, in ka ba da kaɗan ma karɓa zai, subhanahu ta'ala. Saboda haka iyaye su kula da irin wannan nema wa 'ya'yansu albarka da yin gudunmawa ko mun kankanta ta saboda Allah, Ubangiji zai kalla. Sannan idan za su tura 'ya'yansu makaranta, su tura su saboda Allah don su karatu mai amfani, ba don kawai su ji kasir ba. Mun tura su makaranta mun ji sauƙin suna nan ba ma jin kunne. To ba a tura ɗa saboda wani sai saboda Allah. Sannan ɗalibai, ina jan hankali ku girmama abubuwa kamar haka. Duk lokacin da ɗalibi yake karatu, farko yana girmama malaman da suke koya masa karatun, domin su ne suke masa maganin hauka. Domin yaro mahaukaci ne, wannan karatun da ake shi ne ake masa maganin haukan da har abada kuma ba za a yi masa gorin ya yi haukan ba. Amma duk wanda ya hauka irin wanda aka sani je gidan mahaukata ko kakaye ya bakinta, sai a ce ya taɓa hauka. To amma wanda malamin makaranta ke kawarwa, ba a yi wa mutum gori a kai. In ya cire haukan, sai ya ɗora mutum a kan kujerar shugaban ƙasa, sarki, attajiri, malami haka. To da ake girma malami domin yana tarbiyyantar mutum ya daidaita hankalinsa. Sannan a girmama littattafan da ake koyan karatu da su. Duk fannin da ake koya, a ga fannin da kima, musamman Alkur'ani da shine sama da komai. Sannan a ga kuma girman mahallin da ake yin karatun. Sannan a ga girman lokacin da ake yin karatun, an ce daga ƙarfe kaza zuwa kaza, a girmama wannan lokaci. Sannan kuma a girmama ɗalibai wanda su ne abokan yin karatun naka, suke ƙarfafa maka gwiwa. Ba don su ba wataƙila ba za ka samu ƙarfin gwiwa ba. Wannan ana kulawa da su. A ƙarshe zan ƙare da ƙissar Halilul Husari, Allah ya ji kansa. Shi ne mutumin da a ƙarnin da ya wuce aka ba wa dama ya karanta Alƙur'ani a rauda ta Annabi sun shi kadai aka ba shi kujera ya zauna ya karanta Suratul Hujurat. Amma me ya ba shi wannan? Halilul Husari, gindin itaciyar da ya karatun Alƙur'ani ya zama Halilul Husari din, ya samu duk abin da zai samu, bai taɓa wuce wannan gurin a cikin mota ba. In ya doso, direba na jansa sai ce a tsaya. In an tsaya, sai ya cire takalmansa, sai ya wuce gurin. Ya ce kullum na zo nan sai na tuna ƙimar gurin da na koyi Alƙur'ani, saboda haka ba zan manta ba. Wannan girmamawa da ya Allah ya ɗaga alƙadarinsa. Saboda haka ma wasala man wasala illa bil hurmati, wa ma qada man qada illa bi tarkil hurmati. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala yau malaman wannan makaranta jagora, ya tsaya musu, ya haskaka musu. Ɗaliban wannan makaranta, Allah ya musu albarka, Allah ya sa karatun albarka, Allah ya hore safa'u zihni, Allah ya kore sur'atul fahmi, Allah ya kore quwwatu zakira, Allah ya hore safa'u zihni, Allah ya hore sur'atul fahmi, Allah ya hore quwwatu zakira, Allah ya hore safa'u zihni, Allah ya hore quwwatu zakira, Allah ya ba da wato fahimta wacce take makartarciya. Wanda duk suka saka hannu a ciki, daga wanda suka yi gini da wanda suka ba da fili, Allah ka yi musu sakamako a wannan fili na duniya, ka kuma musu sakamako a lahira da alfirdausil a'ala. Shugabanni da jagorori masu unguwanni da iyaye da suke tsayawa a cikin wannan al'amari, Wanda shine ƙarfafa gwiwa. Da lokacin da za a yi abu manya su yi wasarere su bari, to yaro ba zai ga kimar abun ba. Amma muddar ya ga manya sun haɗu, to ya san abin yana da kima, kuma zai ga girmansa, kuma ya san haka ake yi, sai a tarbiyyanci sahu na biyu kenan. Saboda kana fatan Allah maɗaukin sarki yi mana jagora, ya sa albarka wannan zama da muke yanzu, ya tarfa mana albarka alƙur'ani, ya tarba mana hasken alƙur'ani, ya arzuta mu da karanta alƙur'ani ana al-laili wa atrafan nahari alal wajhi allazi yuridu Allah anna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
A takbir, a takbir, a takbir. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara lafiya da waɗannan bayanai waɗanda suke na ƙarfafa gwiwa.